Ba yadda za a ce ƙasa kamar Amerika a ce shugabanta bai san me yake faruwa a arewacin Najeriya ba. Tun sanda aka fara wani abu na kashe mutane bayan Biafra, ba a ƙara wani abu da ake kashe mutane kamar Boko Haram ba. Boko Haram a Borno ake yi. Aka zo magana banditry, kidnapping ɗin a Zamfara da Katsina ake yi. Ana yi a su Yobe, ana yi a Sokoto. Aka zo maganar Lakurawa, a Kebbi ake. To yanzu a ce labaran dandamali sun san wannan, common layman in ka tambaye shi ya ake zai gaya maka, both Christian da Muslim ɗin. Amma a ce shugaban ƙasar America bai sani ba, kuma kun san ya sani, kuma a ta maimaita masa ma dama so yake a ta wannan magana cewar ba musulmi bane ba, a'a ba Christian bane ba. Magana ita ce a tsaya a kallon me yasa yake wannan abu, me yasa yake wannan ikirari. Amma magana cewa ana kashe Krista, shi ma ya san ƙarya yake. Magana cewa bai san ana kashe musulmai ba, wannan ma ƙarya yake yi.
Matasa, ina mafita?
Ai batun ka ce ana zargin akwai siyasa ciki ma, wannan ɓata lokaci ne. To in ba siyasa ba, mecece? Ta yaya za a ce kana shugabanta wata ƙasa da take can yankin yamma, ka tsallako Afirka, ka zo ƙasa ƙasa, sannan ka zo Najeriya ka ce kana so za ka zo ka kawo hari? Duk wanda yake da ilimin alaƙa ƙasa da ƙasa, da wanda ya san tarihi, da wanda ya san ita Amerika me take yi, da yacce take shiga ƙasashe, ya san wannan abun ba wani abu bane ba, siyasa ce. Amma magana cewar wai ya ta'allaka ne akan kare muradan Kiristoci, wannan ƙarya ne. Su kansu Kiristan da suke Najeriya sun sani ba yadda za a ce shugaban ƙasar Amerika ne zai kare su. Shi shugaban ƙasar Najeriya matarsa ma Kirista ce, ‘'ya'yansa Christians ne, akwai musulmai akwai Kiristoci. Ta ya za ka ce wai shugaban ƙasar Amerika ne ya fi shugaban ƙasar Najeriya kishin Kirista? Ba magana Kiristanci ba ne ko Musulunci, addini namu ne mu muke yi. Su amma ka basu da ajandar su, magana ce ta siyasa, a shi ya san me yake buƙata a Najeriya. Amma magana wani magana musulmi ko Kirista ma ka bata. To, tsamin dangantaka in kai tunani za ka iya cewa dama akwai shi, ganin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai taɓa zuwa Amerika ba tun da ya hau shugaban ƙasa, saɓanin Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, za ga ya jajje Amerika tun lokacin Obama, ya je lokacin Biden, amma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu bai taɓa zuwa. Za dai ka gan shi a Faransa, za ka gan shi a China, za ka gan shi a wasu ƙasashe, amma Amerika bai taɓa zuwa ba. To in ka yi zargin akwai tsatsama alaƙa ko ba a jituwa ko ba a shiri, wannan ba wani abu bane sabo. Sai dai amma ba wai laifi shugaban ƙasa ya ba, saboda yana da interest ya alaƙa da ƙasar da yake ganin, musamman ni gaskiya ba na son Amerika, kuma da yawan 'yan Najeriya ma ba sa son Amerika. To shi ma ta yi shugaban ƙasa yana da wani abu nasa na tunani akan cewa bai ga abin da ya kama alaƙa da Amerika ba. So amma magana ce ta in akwai siyasa, kai ma ka sani lokacin da aka zo Jonathan yana mulki, 'yan Najeriya sun ruruta sun tafi Amerika cewar suna so za su je a haɗa kai da Amerika a ga bayan Jonathan, kuma an ga bayansa. To yanzu kuma idan wasu ne suka ƙara zuwa, su ma suka ce suna so su ga bayan Tinubu, ya shigo da wani approach ɗin, kaga dai purely in ka kalla siyasa ce, wanda kuma a gani na kamata ya a ce musamman arewa a yi delegating mutane wanda suke da ilimi su je su zauna da shi shugaban. In yana claiming bai fahimta ba, a fahimtar da shi. In kuma suna ganin ba zai ba, to lallai su nemi ally. Ga ƙasashe irin su Ingila nan, ga ƙasashe na irin su China, ga manyan ƙasashe nan, ga su India nan, za ku iya zuwa ku gaya musu ku ga abin da kuke ciki, ga kuma ma'adanai da kuke da su, ga abu kaza, su zo su zame muku shield da za ku ci gaba da rayuwar ku lafiya lau. Ai ba na ji akwai wani ɗan Najeriya mai hankali da sunan musulmi ko Kirista da zai so Amerika ta shigo Najeriya. Saboda sun ga abubuwan da ke faruwa ƙasashen da suka je suka ce za su taɓa. Yanzu misali suka ce sun tsaya Ukraine, kalli yadda Ukraine ta kasance, kalli yadda Ukraine ta kasance, duk ƙasashen musulman da suka shiga gashi na yadda suka kasance. To babu inda Amerika ta taɓa zuwa wannan abin ya zama alheri. Kuma in ka tashi ka ce arewacin Najeriya, yanzu Christians ɗin da suke arewacin Najeriya sun kai wata ƙaramar ƙasa a duniya. Iya Christian da suke arewacin Najeriya. To in ka zo ka destabilizing arewa, nan ma akwai Kiristocin. In fact, a kansu ma kake cewa an kashe, to a arewa aka kashe su, ai ba a kudu aka je aka kashe su ba. Misali ka ce a Benue ne da Plateau. Plateau ɗin da Benue ɗin arewa ne, to kuma ka ce za ka yi attacking arewa, kuma a nan Christians ɗin suke. To kenan kaga in sun zo su ma Kiristocin za su kashe. To magana ɗaya ce, kar wani musulmi ko Kirista a tsaya a ruɗe shi a ce wai Amerika za ta shigo nan ta taimaka, ba abin da za ta taimaka da shi. A wannan lokacin ku riƙe ƙasar ku, mu riƙe shugaban ƙasar mu, mu riƙe kishin ƙasar mu, shine abin da ya fi mana.